Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 3 ga watan Zulkaida, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 11 ga watan Mayun shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da kai kukanmu zuwa ga mahaliccin kowa da komi, ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. An yi wani lokaci da wannan ƙasa tamu mai albarka take zamna lahiya, komi na tahiya irin yadda ya kamata salim alim a ƙarƙashin tafarkin demokaradiyya. Amma menene ake gani yana kwaruwa kowace safiya da marece? Shine ƙorafe-ƙorafe, koke-koke da kuma tuggu da makircin zagon ƙasan da ake nan ana ƙulla mu tafarkin demokaradiyya, wanda har jiya 10 ga watan Mayu ta zame mana tamkar ranar tarihi cikin ƙasar mu ta Nijar, sakamakon walakancin da aka so a yi ma doka da oda, Allah subhanahu wa ta'ala bai ba da iko ba. Jerin abubuwan da aka yi zaman kushewa a lokacin demokarasi, to yanzu suna nan suna kwaruwa, abin ma har yana son ya wuce makaɗi da rawa. An yi wani lokacin da kukan sahe daban na marece daban, ana hitawa ana ƙorafe-ƙorafe kan cewa harkokin tsaro sun taɓarɓare, ta'addanci yana nan yana ci gaba da mamaya cikin ƙasar mu ta Nijar. Sai a aza hujja da cewa ina duran, ina abokanan hulɗar da aka ce muna da su, ga 'yan ta'adda nan suna ta kawo hari irin yadda suka ga dama. Da wancan lokacin da muke da abokanan hulɗa masu ba mu bayanan sirri domin mu tunkari wannan al'amari na ta'addanci, wanda kowa ya gani ya shaida, an kama hanyar samun daidaituwar al'amurra sakamakon salo da dabarun da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya taho da su. Yanzu abin a iya cewa ya kai matsayin da sai a ce dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Marmakin a yi amfani da durankin da ake takaman muna da su, wanda su ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da kanshi ba sako ba ya ce ya shahe wannan salo na ci da ceto da ake yi ma ƙasa, dillalin dillali ya je ƙasan Turkiyya aka so mana da su. Yau suna ina? Galibinsu duk an lalata su, wasu sai a ji an ce yau wani ya kwaɗo Difo, wani ya kwaɗo Tawa. Kuma wanda adda saura, marmakin a yi unkwani da su wajen ba mu tsaro. Kowa ya gani irin abubuwan da suke kwaruwa nan da can cikin jihar Tillabéri ta hanyar yin halbi bisa kan mai uwa da wabi akan talakawa bayan Allah waɗanda ba su ci ba su gani ba. Su waɗanga masu hitowa suna kurta kalmar labusanni, suna cin albasa da bakin 'yan ƙasa, wanda har yanzu an kasa gane cewa wai 'yan ƙasar gada ake cewa su suka ce su wane ne su 'yan ƙasa. Shin Nijar ta tsaya daga bakin Yamai? A'a, gungun mutanen da ke da kwai 'yan ƙwarori bakin eskadiri suna da cancanta su yi magana da sunan al'ummar ƙasa gaba ɗaya baki ɗaya. To wannan koke-koken nan na cewa rayuwa ta yi tsada, to nan ma sai a aza bisa sikeli. Lokacin da in an samu wani al'amari wanda ya ɗan ta'azzara, hukumomin demokaradiyya su kirawo 'yan kasuwa a zo a zamna a tattamna a gani ina mahita. Da wanga lokaci da ake hitowa a yi kwanci kwancin kwana a sharara mu al'ummar ƙasa ƙarya na cewa za a mai da buhun shinkafa jikka 13.5, alhali maganar banza da wuhi ce. Kuma an yi shiru, an yi mursisi, an yi ƙememe, 'yan labu sannu sun yi ɓatan dabo. In ma ka tambaye su kaka magana tsadar rayuwa, sai a ce ai labu sannunu kala labize, wai bayan waya sai daɗi. Ita ce kalma ta cin amana ta yaudara da ake amfani da ita a yi ma mutane ɓadda idan an kallo. Alhali kowa ya gani da 'yan kwanaki kalilan ne daga Kwatano kayayyaki sun shigo salim alim cikin ƙasar mu ta Nijar. Yanzu a kaɗan cikin gaugawa sai mota ta share wajen wata 4, kuma duk direba ko mai kayan da ya yi biyo wannan hanya baya fatan gobe ya koma. Kaka magana fatanti takis da sauransu waɗanda aka yi wani lokaci ana kushewa ana ce a an ƙara ma mutane fatanti, an ƙara TVA. To yanzu dai shan duwan yake yawo gari gari Yana zazzare ma idanu 'yan kasuwa, kaka aka yi ba su ganin takas tana shigowa da kuɗin duwan? Waɗanne kaya aka kawo ballantana a yi musu duwan? Sa'an nan kuma duk wanga karan aiki da aka kirkiro ma 'yan kasuwa an maida su hayalla. Sai in sun hito suka yi magana a ce musu ba 'yan kishin ƙasa ne ba. Wai da 'yan kasuwa sun hito sun ce a'a, ai wanga liƙe boda da aka yi tsakaninmu da Jamhuriyar Benin ba daidai ba ne, wai sai ka ji wani mutum ya hito ya ce wai su ba 'yan kishin ƙasa ne ba. To a gaya mana wani irin ci gaba kasuwanci za ya samu ya bunƙasa, rayuwa ta yi sauƙi, kayayyaki farashin su ya sauko ƙasa, matsawar boda na liƙe? Mutane ma da ke shiga bayan Allah suna ƙetare iyaka ta hanyar ruwa su shigo da ɗan abin da za su kore ma bakin su kuda. Yanzu ko garin rogon jika 2 ka shigo da shi sai an amshe. Kuma amma muryoyi suna nan suna tashi waɗanda ba su da sana'a kwari ballantana ta baƙi. Su ne kenan suna caga a buɗe boda. A'a, Benin tana nan ta raina mana wayo, an kawo sojoji suna son su kawo mana hari, magana banza da wofi. Ya kamata jama'a, in mutum ya gaya magana ka aza ta bisa sikeli, ka yi aiki da hankalinka. Zamanin demokarasi sai ka gani 'yan sandika sun hito, nous condamnons, nous exigeons. Yanzu suna ina? Sun yi ɓantar na bafat. Ma'aikata suna nan suna ganin arka ne suna karawa. Batun SMIG sai dai bayan kwana 2. Allah shi ma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum albarka, wanda cikin watan Janairun da ya gabata, inda wanga al'amari na 26 ga watan Yuli bai zo ya kwance kalar da komi ba, da ƙaramin ma'aikaci ma sai ya san da lalle cewa ƙasa ta san da zaman shi, saboda shugaban ƙasa ya ɗauki matakin cewa a ƙara mutane albashi. Su waɗanda suke kukan cewa wani lokaci babu tsaro, to yanzu mutanen da ake tamaha su ba da tsaro su kan kansu suna wayyo su wayyo kansu. Duk da hitawar da Tumba yi yana cika yana baca a dibi shimilla ta shi ma Wagner ne. Ba Tumba, yaushe ka zan Wagner? Ka zan Wagner Tumba kuka kawo su kuna cewa a sa muku radar wai ko kwara ta to kuna ganin ta kuna sa mu mutane abin saurare a ji yabe ku zage ku cikin ma'aikatu daban-daban na ƙasar mu ta Nijar. Wagga tahiya da ake ita ce ake ce ma zaman 'yan marina, kowa da inda ya samu gaba, kowa da abin da ya sha mai kai. Su waɗanga masu hitowa suna kalmar labusannu, suna da bakar anniyar su ɓoye wadda yanzu ga ta ga hili, ba su san wan ba su san kana. Shi yasa da suka shi maganar ɗebe kariya suke tuma suna kwaɗawa suna murna. To su kuma nan a gefe guda wasu mayagurbin 'yan siyasa, musamman ma 'yan jam'iyyar mu ta PNDS Tarayya da ba su gane komi ba, suna taɓa suna kwaɗin sai cani, su ma anniyar su ga hili. In ba shi ba, yaushe aka yi daren da za a sa loma cikin hanci a ce Bazoum, mutumin da ya sadaukar da rayuwar shi tun lokacin ƙurce shi domin ganin cewa jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya ta girku, ta zama abin da ta zama, a ce wai su ne ke hitawa suna ɓaci ƙiri-ƙiri, musamman ma in aka yi la'akari da maganganun da ɗaya daga cikin ɗiyan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wacce aka fi sani da suna Hinda, ta yi, inda ta yi kukan zuccin cewa suna mamakin a ce uwarsu da rai, ubansu da rai, amma yau sun zama marayun ƙarfi da yaji. Jama'a, fi sabilillah, a ce babu wani ɗan jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya mai ƙarfin kwaɗa a ji wanda za ya cewa cikin wani hali, wace rayuwa ɗiyan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum suke ciki, kuma a ce mana babu dala ƙarƙashin ƙadago. Jama'a, to kunan kuna ƙulla ma Bazoum tuggu da makirci, Allah na kare shi. A gehe guda 'yan labusanni su ma da tasu niyya suna ƙulla muku tuggu da makirci. Kowa ya gani 'yan labusanni da suka hiddo mai tasu ga hili, ba su son Bazoum kin, kuma Isuhun ba su son shi. Su kuma na 'yan tarayya waɗanda ba su gane komi ba sun hito mai tasu ga hili kiri-kiri ba su ƙamnar Bazoum. Kudi ba dai shi ya dai abin da ya kwaru kurdeta. A ce wai 'yan tarayya sun gaza zuwa su yi tsaye su ji shin mi za a kwaɗi game da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, kuma sai a ce mana mun shiru. Sai a ce a'a, wai ku taho a gama kai. Wane kai za a gama? Wane kai za a gamewa? Bangon da ya riga ya tsage yanzu ba kadangaru ne, kadodi ne yadda kwai a cikin shi. Amma da yawa daga cikin mu sun ƙi ganewa. Dole ne mu faɗi da babban murya cewa an zalunci Nijar, kuma mutum kowane ne shi yake da hannu cikin wannan al'amari na 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Jama'a 'yan ƙasa, mu ci gaba da gaya ma Allah. Sauran magana ba tamu bace. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.